Huɗubanmu tana bayani akan imani da abin da yake ƙara imani da abin da yake rage imani, da kuma abin da yake rushe imani da abin da yake tabbatar da imani, da mahimmancin da imani yake da shi a rayuwar musulmi, domin shine jarinsa na zaman duniya, shine jarinsa na mutuwa, shine jarinsa na filin alkiyama, shine jarinsa na shiga aljanna. Duk mai imani zai shiga aljanna ko da farko ko da ƙarshe. Duk mara imani ba zai shiga aljanna ba har abada. Da haka mafi girman abin da Allah ya bawa mutum shine imani. Da haka imani kuma yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Mun zo wani zamani da komai yana da mitar gwaji. Ana gwada zafi, a ce yanzu zafi ya kai mita kaza. Ana gwada sanyi, a ce yanzu a ma'aunin kaza sanyi ya kai kaza. Ana gwada jini, a ce jininka ya hau ko jininka ya sauka. Ana gwada shuga, a ce shuganka ya hau ko shuganka ya sauka. Ana gwada numfashinka, a ce ya hau ko ya sauka. To shi imaninka hawa yake yi ko sauka yake yi? Ina ma'aunin gwada imani don a ga hawansa? Ina ma'aunin gwada imani don a ga saukarsa? A cikin aƙida ta musulunci, imani yazidu wa yanqusu, li ziyadatihi asbab wa li nuqsanihi asbab. Akwai abubuwan da suke hauhawar da imani, amma bambancin hawan shuga da hawan jini da ƙasansa da samansa, shi imani ba matsala in yana yin sama. Inda akwai magwajin da zaka gwada imani sai ga imaninka ya hau 5,000, to ba matsala, ƙara shi ya hau 10,000 har ya kai miliyan. Hawan imani ba matsala ba ne, saukarsa shine matsala. Da akwai wani ma'auni da Allah ya bamu a hannunmu wanda za mu dinga gwada imaninmu in mun yi sallah, in mun yi zakka, in mun yi haji, in mun yi sadaka, in mun karanta Qur'ani, mu ga yadda imaninmu ya hau. Kuma in mun bumi abin da Allah yake so ba, mu nisanci abin da ya bari ba, mu ga yadda imaninmu yake sauka. Da yanzu wani zai gane imaninsa ma ya kai level ɗin ƙarshe, wani ko zai ga imaninsa, malejin imaninsa ya ƙure a sama. Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Da haka al'imanu yazidu bi ziyadatil a'mali salihah wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani yana daɗuwa, yana ƙaruwa, yana burin ƙasa, yana cikowa idan mutum yana ƙara ayyuka masu kyau. Imani yana raguwa, yana tauyewa, yana salancewa, yana ƙarewa, yana rushewa idan mutum yana wato aikata ayyuka na laifi wanda shari'a ta hana. To menene imani? Ya za ka gane matsayin imaninka da darajarsa da ƙimarsa da ƙaruwarsa ko raguwarsa? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, a aya ta farko cikin sura ko biyu a cikin wato Suratul Baqara, Allah ta'ala ya yabi muminai, yace allazina yu'minuna bil ghaibi. Muminai su ne suka yadda, suka gamsu 100% da abin da idansu bai gani ba, suka yadda da abin da kunnensu bai ji ba, suka yadda da abin da hancinsu bai ɗanɗana ba, suka yadda abin da bakinsu bai ɗanɗana ba, hancinsu bai ji ƙamshi ba, hannunsu bai taɓa ba, kuma sun yadda akwai shi kuma tabbataccen abu ne. Wannan shine imanin kuma shine jarabawar. Da addini za a nuna maka komai da idanka, to da ba jarabawa, ba imani kenan. Kamar yadda Allah ta'ala cikin hikimarsa ya wato sanya imani, shi Allah ta'ala ya ɓoye kansa, ba wanda zai gan shi a wannan duniya sai a lahira. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yace rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ya Allah, ka nuna min kai mana in ganka. Allah ya ce ba za ka ganni ba, ba a gani na a nan duniya. Shi yasa da Banu Isra'ila suka ce hatta narallaha jaharatan, me ya faru? Fa akhazarkum sa'iqatu wa antum tanzurun. Da suka ce su sai sun ga Allah kuru-kuru, sai Allah ya musu tsawa, duk suka faɗi suka mutu saboda wannan rashin ladabin da suka nuna. Sai da Annabi Musa ya ta magiya, ya Allah ka ji kansu, ya Allah zaɓo su ne, wa tara Musa qawma sab'ina rajulan limiqatina, zaɓo su ne Allah, zaɓaɓɓu ne, su ne zaɓaɓɓun al'umman su fa wanda suka yi wannan wautar. Yanzu na koma na ce sun mutu, me zan ga al'umman su? Ya ta roƙon Allah, ya ta masa magiya. Allah ya ce to summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Nace to ku tashi, duk wanda ya mutu a cikin mutanen nan su tashi. Suka tashi suka koma gida.
Saboda haka kun ga ashe kenan Allah ta'ala ya ɓoye kansa. Mala'ikun Allah ba sa ganuwa da ido, su ma gaibu ne, da aka kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa. Littafan da Allah ya saukar tun daga kan littafin farko har zuwa na ƙarshe, wanda ya gaya mana sunansu da wanda bai gaya mana ba, duka waɗannan littattafai na Allah ne, kuma suna ƙunshe da gaskiya, suna ƙunshe da adalci. Ko mun san zamanin da aka saukar da su, ko mun san annabin da aka saukarwa, mun yarda da waɗannan littattafai, waɗanda aka ambata da wanda ba a ambata ba. Sannan imani da littattafai da imani da manzannin Allah. Manzanni ba wanda muka gani a ciki, amma duk mun imani da su. Duka manzannin Allah tun daga annabi Adam har ya zuwa manzan ƙarshe annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun yadda da su, mun gamsu da su cewa saƙo Allah ya turo su da su domin su zo Allah ya shirya da mutane ta hanyar su. Sannan ranar lahira na tafe. Lahiran nan babu wata kyamara, babu wani satellite da zai hango maka lahira, sai wanda ya je. Shi kuma wanda ya je babu communication da mutanen duniya, balle ya gaya mana abin da ya haɗu da shi a can. Duk wanda ya tafi lahira ta hukuncin duniya kuma ya ƙare masa, zai je ya tarar da abin da ya shuka ne a can. So da ba a dawowa daga lahira. In kuma kana duniya ba za ka san me yake faruwa a lahira ba. Wataƙila da Allah zai buɗe lahira ko da kamar ƙwayar zarra ne, duk duniya musulunta za su, saboda sun ga abin da suka gani, ko na wahalar aka buɗe ko na daɗin aka buɗe. To kaga kenan ba maganar jarabawa. In kowa aka nuna masa wuta zai ƙi yin sallah, duk wanda aka nuna masa aljanna zai kafirce. Shi yasa idan mutane suka mutu wanda ba su imani da Allah ba, in suka je lahira suka ga wuta suka ga aljanna, sai ce wallahi mun yarda gaskiya ne, akwai dama ta biyu. Duk abin nan da aka faɗa mu mun ɗauka wallahi kawai dai ana gaya mana ne don kawai a ji daɗi. To yanzu mun ga wuta, mun ga aljanna, Allah ma yadda mu duniya mu gyara. Allah ya ce in ba ku labari da kaina, annabawa nasu ba ku labari, malamai su muku fashin baki, duk ku tashi ku ce ku imani ba, sai yanzu kun ga abin. To in ka koma mai amfani kuma ka gani? Dama jaraba aka yi maka kuma ka faɗi a jarabawa. Wani malami ne zai shirya maka jaraba kuma ya nuna ma amsar? So da tsaba ƙwarewa na malanta ka ce kai ɗalibai za a yi muku jarabawa kuma amsar kaza ne, ai kowa ya ci kenan. Me yasa ake korar ɗalibi in an kama shi yana sata amsa a ɗakin jarabawa? Saboda ɓoyayya ce ita jarabawa, amsar jarabawan ɓoyayya ce, amma ita jarabawan a fili take. Shi yasa an kai ƙoƙarin satar amsa ka rubuta, in aka kama ka, ka yi laifi, wataƙila ma an kore ka kenan daga makarantar baki ɗaya, saboda ka yi satar jarabawa. To ya za a yi Allah zai maka jarabawa kuma sai ya rubuto maka amsa ya danka maka a hannunka kuma ya ce ga jarabawa kuma ka ci? A ɗauko hoton alkiyama a nuna maka wuta, a nuna ma aljanna, a ce kai sallah ka ƙi. Isa wanda iya yarda da Allah, iya yarda da saƙon da manzannin Allah suka zo da shi, sai kaga ya kama sallah, ya kama azumi, ya kama zakka, ya yi gaskiya, ya riƙe amana, ya yi mutunci, ya kula da matansa, ya kula da 'ya'yansa, ya kula da maƙotansa, ya kula da danginsa, ya kula da aikinsa, ya tsaya yi komai saboda Allah, saboda ya san ko duniya ta ƙare akwai lahira. Amma wanda bai yadda akwai lahira ba, ku duba rayuwar waɗanda ba su yadda da Allah suka yadda da imani ba, yadda take cikin jahimu a nan duniya. Yanzu a wata ƙasa saboda tsabar duniyanci da nisa da suka yi da Allah, mutane sun shiga musifa sun rasa magani. Sai mutum ya je ya tari jirgin sama, ya tari jirgin sama airport ya kashe kansa, ya tari jirgin ƙasa ya faɗa ruwa, ya faɗo daga sama, ya sha guba, ya harba kansa. Saboda yawan yayi yawa sai gwamnati ta buɗe ofishin mutum ya zo ya kashe kansa. Duk mai sai ya kashe kansa, ga ofishi nan, ga ma'aikata nan, ga ma'aikata nan. Sai ka zo kai sallama, a maka barka da zuwa, a zaune da kai a kujera, me ya kawo ka? Kace na zo in kashe kaina. A ce ka yi shawara da 'ya'yanka da matanka da danginka? Ya ce duk na yi shawara da su sun amince. Su zo su sa hannu a fom, ya sa hannu, a bashi guba ya sha ya mutu, a ɗauga wasu a je a binne. Saboda mutane sun shiga damuwa ba addini. Yanzu kwanan nan wani ɗan ƙasar Japan ya ba da dala dubu kusan 20 a mai da shi kare. Yanzu an mai da shi kare, ka shi kai browsing za a gani, an mai da shi kare. Ya ce shi sha'awar sai koma kare, kuma dama karen ne, to sai koma kare. Kare sosai surarsa aka lankwasa shi, likitoci suka lallankwasa ƙashinsa, suka juya ƙugunsa, ya daina tashi, ya zama yana rarrafe. Suka kawo kuma riga ta kare suka samar, suka cire muryarsa suka mai da ita haushi. Shike ya koma kare. Ha ana mamakin ya shiga cikin karnuka ma kallonsa suke yi, sun san dai wannan ba karen gaskiya ba ne.
Kaga wato yayi asara biyu, shi bai koma karen ba, kuma shi ma bai dawo mutum ba. To duk sanda ka rabu da abin da aka ɗora ka akai na gaskiya, to sai ka zama jemage. Kamar yanzu matan da ake zigawa su kamo maza, to matsalar su shine ba za su kai mazan ba ko ba za su dawo mata ba. Haka duk namijin da yake so ya koma mace, in ya shiga cikin mata su ta mamaki, in ya zo cikin mu ta mamaki, saboda ya zama jemage, shi ba ga matan ba, shi ba ga mazan ba. To rayuwar da ake kenan in babu imani. Imani shi yake gyara rayuwar mutane. Da haka Allah ta'ala sai ya ɓoye wannan domin mutane su yi hankali. Sannan Allah ta'ala cikin hikimarsa da kuma ya bayyana, sai ya bayyana mana kamar yadda na faɗa, ya bayyana ya ɓoye kansa. Ba za ka gan shi ba a nan, amma kowa zai gan shi a lahira. Kuma ya bayyana duniya, ga ta nan ƙarara muna cikinta, amma sai ya ɓoye lahira. Ya bayyana aiki, ya ɓoye niyya. Ya bayyana abin da ke aikatawa kuma ya ɓoye ƙaddara. Ya bayyana jiki, ya ɓoye rayuka. Saboda a jarraba ka da abin da aka bayyana, a jarraba ka da abin da aka ɓoye. Allah ta'ala ce wa indahu mafatihul ghaib, makullan gaibi, mabuɗan gaibi, duk wani abu ɓoyayye, la ya'lamuhu illa Allah, la ya'lamuha illa huwa, shi kadai ya san wannan. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, duk abin da ke cikin tudun nan gaba ɗaya na duniya a wajen Allah a lissafe yake. Duk abin da ke cikin ruwa na halittu a wajen Allah a lissafe yake. Kun ga wasu sun yi ganganci kwanan nan, jirgi ne sama da shekara 100 da wani abu, aka yi jirgi aka mai da shi hotel, aka gina kamar duniya. Malam, aka shiga aka dinga fitsara a cikin hotel ɗin nan, aka dinga batsa ana shan giya, sai jirgin ya natse. Jirgin nan ya nutse, aƙalla tsakaninsa da tudun sama ya kai sama da kilomita 7, kuma a can ƙasa an ce ma masana sun ce har yanzu tafiya yake yi sama da shekara 100 bai gama direwa ƙasa ba. Wasu masu ganganci saboda ba addini, maimakon su tafi Makka ko su tafi Madina su je su yi ziyara su yi ibada, har da musulmi a ciki, sai suka kashe miliyoyin kuɗi. Kuɗin yana na an buga shi in dala, an ka buga shi in naira miliyoyi ne, wai su je su ga ɓaraguzan wannan jirgin na masu laifi da ya nutse shekara da shekaru. Aka yi musu jirgi wanda zai ɗauki oxygen, ya ɗauki adadin mutanen, ya kai su kawai su je su ga wannan abin, su zo su gaya wa duniya mun ga ɓaraguzan jirgin nan da ya nutse sama da shekara 100. Shikenan su ba da labari, sai su zama sun zama daban a duniya, ana labarinsu sun ga ruguzajjen jirgi. Da suka tafi can sai Allah ya riƙe su. Akwai wanda ya dawo? Ba wanda ya dawo. Ɓaraguzan ma ba a samu ba, sai ɗan mitsi-mitsi. To fa ruwa ne fa wannan, fa ruwa ne. Allah ya ce duk abin da ke ruwan nan na san shi, duk abin da ke tudun nan na san shi, ko halitta ne mai motsi ko mara motsi. Wa ma tasqutu min waraqatin, Allah ya ce babu wata ganye da za ta bushe daga jikin bishiya ta subuce ta faɗo a faɗin duniyan nan gaba ɗaya. Allah ya ce sai da umarni na da sani na. Na san ganye nawa ne ya faɗo, na san menene bushashe a duniya, menene ɗanye, menene mai rai, menene mai motsi, da bajet ɗin abin da zai ci, da abin da zai sha, da abin da yake buƙata na haihuwa da ƙaruwa, duka a wajen Allah sanannu ne, jamlatan wa tafsilan. Ita illa fi kitabin mubin. Walillahi ghaibus samawati wal ard, abin da ke fake a cikin sama duka da ƙasa duka yana ga Allah shi kadai. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab. Al'amarin alkiyama bai zama face kamar kiftawa ido ne da bismillah. In alkiyama ta zo, daf za ta zo, karewa za ta yi. Abubuwan da suke ta nuna sauri da irin ci gaba da ɗan adam yake samu a harkar duniya da ci baya ɓangaren addini. Ana ƙara ci gaba a harkar duniya, ana ƙara ci baya ɓangaren addini. Abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu ƙasashen da suka ci gaba ta ɓangaren ƙere-ƙere da sana'o'i su suke inkarin Allah kuma. Su da Allah ya nuna musu abin da za su gane akwai shi, sai suke cewa kuma abin yana nuna musu babu shi. Wannan shine ɗamsul basirati. Suna ƙarfafa aƙidar a ce ba Allah, kuma suna ƙarfafa aƙidar auren jinsi. Abinda suke taso su yaɗa fasadi a ɓarna a duniya, mace na wadatuwa da namiji, da mace, namiji na wadatuwa da namiji, kuma a matsayin aure halattacce.
Wannan shi suke yaɗawa, aƙida biyu a waje, aƙidar ba Allah da kuma aƙidar auren jinsi. Sun takura wa ƙasashe masu talauci sai sun yarda da waɗannan aƙidu guda biyu: a cire Allah a tattalin arziki, a cire Allah a siyasa, a cire Allah a dukkan rayuwa. Ya zama ba za ka ce Allah ba sai ka zo masallaci. To masallacin ma an biyo an ce a masallacin ma a ce ba Allah. To da suna ga in dai za a ce akwai Allah, to za a yi imani da shi. In an yi imani da shi, zai ce a yi a yi, zai ce a bari a bari. Sannan a cikin gida kuma suna ƙarfafa rigingimun cikin gida tsakanin musulmi, suna ƙara ƙarfafa saɓaninmu. Kowane ɗan ɓangare, kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne. To waye ba kafirin ba kenan? Da maƙiyin annabi da mushriki, waye ya sha? Ba wanda ya sha. Kuma kowanne ya dage a haka. Can kuma waje suna cewa ba Allah, nan kuma cikin gida sun haɗa mu rigima. Sai su ce ko kaga addinin kullun rigima ake ta yi. To wani ɓangare za ka shiga? Duk ɓangaren da ka shiga, to wani musulmi ya kafirta ɗaya ɓangaren. To ya za ka yi kenan? Sai ce kawai ka fita ma, kawai ma Allah ma babu kawai. Su kuma suke ƙarfafa rigimar. Ita rigimar nan ta ilimi ce fa asalinta. Ka zo da fahimta, ai maka rubdugu da karatu, haka bari. Ba ta zage-zage bace, ba ta cin mutunci bace, ba ta wulakanci bace, ba ta kage bace, ba ta sharri bace, ba ta hare-hare bace, ta tattaunawa ce ta ilimi. Amma sun zo sun ƙarfafa ta, ana ƙarfafa ta, ana ƙarfafa waɗanda duk wanda zai kawo rarrabuwar kai da faɗa tsakanin musulmi ya fi samun goyon baya. Ko side ya buɗe ya fi cika da mabiya. Sai a ce akwai sabon raddi, akwai sabon cin mutunci, akwai sabon ƙage. Amma kana karatu normal, kana gaya mutane abin da Allah ya ce, ba rigima ba tashin hankali, to wannan ya zama sai a ce ai kai addininka mai sanyi ne. Sai ka ɗauki wani tukuna ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka wulaƙanta shi, ma ya wulaƙanta ka, kai ma ka wulaƙanta shi. To sai a wayi gari, to ina addinin yake? A hannunka yake ko a hannunsa? Ka lissafa shi jahili da me zai hukunci, shi wanda bai musulunta ba ma ya zai shigo? An taɓa samun rigima a wani yanki a China tsakanin wani ɓangare na musulmi guda biyu. Wasu suka za su musulunta, sai wasu suka ce ku shigo ɓangaren mu, in kun shiga can musuluncin ku bai ba. Sai su waɗancan su aka ce in kun shiga ɓangaren wancan to musuluncin ku bai ba, sai kun shigo namu ɓangaren. Sai suka ce kai mun ma fasa, shikenan mun fasa. Ba a cutar da musulunci ba, an cutar da musulunci. Saboda haka ƴan uwa, mu yi wa junanmu afuwa, mu riƙe Allah, mu bi shi, mu girmama shi, mu yi abin da ya samu. Abin da ya samu nan ba mai wahala ba ne, imani ne da sallah da azumi da zakka da haji. Wani so ɗaya a shekara, wani so ɗaya a rayuwa, wani sai kana da hali, wani baya sallah ba ta wuce ‘yan mintuna a kullum, zakka ba ta wuce 1 bisa 40, azumi baya wuce kwana 30 a kwana 360, haji so ɗaya a shekara, so ɗaya a rayuwa. Saboda haka musulunci bai da wahala, sai kai ka wahalar da kanka a cikinsa. Muna fata Allah ya ƙara mana imani. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.